Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɗan uwa, barka da zuwa wannan channel ɗin ta Bin Malik Crypto and Tech. Idan yau ka fara zuwa nan, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gaya muku cewa za mu zo muku da review akan HBCU coin, wanda gaskiya wannan coin ne mai kyau, kuma insha Allah za a samu gwagwabar amfani nan gaba a kansa, domin insha Allah za a samu riba sosai. Kuma wannan sabon coins ne, yanzu ne aka fara mining ɗinsa. To yana da kyau idan baka fara mining ba, lallai ka je ka fara yin mining da wannan coin ɗin na HBCU, domin insha Allah za a samu amfani kuma za a samu kuɗi da shi nan gaba sosai. Kuma kamar yadda na gaya muku, tunda sabon project ne, to insha Allah za ka samu damar da za ka tara shi sosai yanzu, tun kafin ya zama na cewa an yi yawa a kansa, ya zama na cewa an rage wannan ɗinsa yadda ake samu. Kamar yadda kuka sani dama, shi mining ana ƙara yawa, ana rage yawan yadda za ka samu. Saboda haka kai ƙoƙari, za mu ajiye muku link domin ka je kai ma ka fara yin mining na wannan coin ɗin. Sannan kuma ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa insha Allah. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, ga invitation code na mun ajiye muku wanda za ku yi amfani da shi, domin yana da kyau ya zama na cewa ka fara da wuri, domin yanzu suna ba da guda biyu ne duk bayan awa ɗaya. Kun ga kenan kullum za ka dinga samun kimanin guda 48. Amma kar ka manta da babban baƙi za ka saka invitation code ɗin, domin idan baka sa da babban baƙi ba, ba zai yi ba. Kuma a baya mun yi muku bidiyo yadda za ku je ku yi sign up a cikin wannan platform, wannan application ɗin. Za mu ajiye muku link ɗin a cikin Telegram domin ku je ku yi sign up. Sannan kuma za mu ajiye muku link ɗin wancan bidiyon domin ku je ku duba ku ga yadda ake yin sign up a cikin wannan platform. Kuma yadda kuke gani, wannan total supply na wannan coin ɗin da ake cewa HBCU guda 90 million ne, kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan 90 million. Sannan kuma 20% na wannan 90 million ɗin za a raba shi su founder na wannan team ɗin na HBCU, su ne za su riƙe shi, za su riƙe 20%. Kun ga 80% ya rage. 80% ɗin kuma na wannan coin ɗin zai zama na cewa available to trade, zai zama na cewa amma za a bar shi a wannan platform ɗin, zai zama na cewa jama'a za su yi mining da shauransu. Sannan kuma da kuma yadda za a yi wanda za a yi converting ɗinsa to yadda dai za a yi trading kamar yadda kuka sani na coin da shauransu. Sannan kuma wasu kuma su ya zama cewa an yi staking ɗinsu. To wannan, sannan kuma baya ga haka, a cikin waɗanda su founder ɗin suka riƙe 50% na ciki, wanda a cikin 20% ɗin nan za su riƙe shi, za su yi amfani da shi a wajen gina architecture na da kuma na gina platform ɗin nan nasu. Sannan kuma da ya zama na cewa za su yi amfani da wani wajen a trade exchange, sannan kuma marketplace da e-commerce marketplace da sauransu, sai kuma online payment. Sannan kuma 25% na cikin 20% ɗin nan da za su riƙe zai zama na cewa an yi amfani da shi wajen manufar wajen ilimi, yadda su dinga yaɗa ilimi kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba, yadda ya zama na cewa suna ba da scholarship ga su ɗaliban da suke wannan college ta HBCU. Kamar yadda muka gaya muku cewa ita wannan HBCU ɗin ainihi college ce a America wacce take ta History of Black American College and Universities. Wannan to za a dinga yin amfani da shi a wannan wajen ba su scholarship da kuma research da kuma shauransu. Sannan kuma ƙarshe 25% na ƙarshe kuma za a yi amfani da shi wajen haɓaka African American, wanda musamman waɗanda wannan al'amari ya shafa, domin tuna su da nan kuma da ya zama cewa da ma ƙara haɓaka da kuma inganta ilimin African American da suke a Afirka da kuma a America da kuma duk ma inda baƙi yake. Sannan kuma ya zama na cewa shi wannan, kamar yadda kuke gani shi, sannan kuma a ƙarshe shi za ku yi amfani da shi HBCU ɗin a matsayin fiat currency. In aka ce fiat currency, ana nufin za ka iya canza shi ya koma normal kuɗi wanda za ka yi amfani da shi. Haka wannan shine abin da za mu gaya muku na ƙarshe. Sannan kuma baya ga haka, a nan wajen idan ka buɗe da Google da Gmail ɗinka, to shine za ga nan wajen ya sama good wajen yin verification. In kuma ka buɗe da Facebook, za ga Facebook daidai kan Facebook ɗin ne ya sa maka good nan. In da Apple ma ka buɗe nan, in kuma da phone number ne nan. To saboda haka idan ka buɗe da guda ɗaya, ragowar ba za su baka damar ka yi verify ba yanzu, sai nan gaba tukunna za su buɗe nan wajen ya zama na cewa an yi verify. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan kuma za mu ajiye muku invitation code kamar yadda kuke gani, za mu ajiye muku shi. Wannan shine invitation code ɗinmu, gashi nan, ku yi amfani da shi.